Gaskiya TV, samar da inganci.
Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Wane shi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Shiri da muke kawo muku malumma mata suna ilmantar da mu harkokin yau da kullum. Wasu abubuwan mun sani amma muka ki sani, wasu abubuwan samsam mu sani ba. Kamar yadda masu iya magana suka ce, a rashin kira karen bebe ya ɓace. Wancan mako mun ɗauko muku maudu'u mai matuƙar mahimmanci kwarai-kwarai da gaske, sai Allah bai sa mun kammala ba. Mun ɗauko maudu'u game da batu na dogaro ga Allah. Gaskiya kuwa wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Malumma suka ce wa man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Idan ka dogara ga Allah, Allah ya ishe ka. Shin dogaro ga Allah, wani irin dogaro ga Allah ake nuna mana nan? Kamar wancan mako malama ta yi mana magana da dama, ba ka ɗaure kafanka ka zauna ka ce a'a ban komai ina zaune Allah ya kawo mini cikin ɗaki ba. A'a, ka yadda Allah na nan, kai ma ka tashi kamar yadda Allah ya ce tashi in taimaka maka. Duka yana cikin dogaro ga Allah. Dogaro na da Allah yana cikin kuna zaune zaman tare, mata da miji. Idan Allah ya ba mijinki kuna tare kuna ci, lokacin da ya zo babu, ki sa dogaro ga Allah nan da ya bashi. Yau jarabta ya zo, bari mu dogara ga Allah in taya mijina kwantar masa da hankali. Allah la'alla yanda zan rinka masa magana ina kwantar masa da hankali, kwanciyar hankalinsa ma ya bari wani hanyar ma ya buɗe masa. Amma a'a, ke lokacin da akwai lokacin kika sani kina murna kina samu kina ci, yau in ya kasance babu, she ki fi shi bacin rai, kina musguna masa, kina bata masa rai, abu ya zama masa 9 da 20. Mu ji tsoron Allah, mu dogara ga Allah kan yanda Allah ya ce mana. Allah ya nuna mana dogaro kansa daban-daban daban-daban daban, kuma mutum ba zai taɓa dogaro ga Allah ya ji kunya ba. Amma ba dogaro ga Allah da na faɗi kan cewa a'a ina ɗaki Allah ya kawo ba, ko kuma ina ciwo ina zaune a'a ɗaki ba zan tashi neman magani Allah ya kawo mini ba. Da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo zan gabatar da malaman da muke tare da ita, wato she mu ci gaba da inda muka tsaya wancan mako. Na'am.
Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake.
So jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda na gabatar, muna tattauna ne game da batu na wato dogaro ga Allah. Na sake gayyato Malama Hafsa Mai Nasara. Allah ya ba mu nasara. Eh, Allah ya ba mu nasara. Malama, wancan mako mun ɗauko magana game da batu na dogaro ga Allah. A takaitace ne, a taƙaice a yi mana magana a dunkule game da batun tsoron Allah, sa'an nan mu shigo wato tambayoyinmu na yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد.
Na'am.
Ina godiya ƙwarai, Hajiya Ummul Khairi Jafar, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Da wannan tasha mai albarka da ake kiran shi Gaskiya. Allah sa mu yi gaskiya.
Amin.
Allah ba mu ikon yin gaskiya.
Amin.
Masha Allah, kamar yadda kika yi zance dogaro ga Allah, dogaro ga Allah da yana da yawa. Ina jin kamar yadda wancan sati muka yi zantuttuka game da dogaro ga Allah da yadda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce mana Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran.
Jalla wa ala. Yusra.
Wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya sanya lamarin sa ya zama lamari ne mai sauƙi, ba wahala ciki. Inda kuma yake ce mana wa man yattaqillaha yaj'al lahu maharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Maharaja Na'am.
Wa wanda duk ya ji tsoron Allah ya sanya mai mafita, ya azarta shi duk inda ya ga dama. Shi Allah shi ce mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah kuma Allah shine mai isan shi, ya ishe shi, zama mai komai shi gaban shi da bayan shi, gabas, yamma, kudu, arewa.
Na'am.
To, dogaro da Allah ga Allah, kamar yadda wancan sati mun kai magana har muka zo muka tuke muka kai kan batun cewa mutum sai kaga ya zauna ya miƙe ƙafa, ya riƙe tasbaha, yana ja cikin ɗaki, yana kira, yana gayyato mutane, jama'a shi su zo su dogara gare shi. Shi ya dogara ga jama'a, su kuma sun dogara gare shi.
Gare shi.
To ciki wa zai taimaka ma wani kenan? Shi kiga mutum yana zaune da tasbahin shi yana ja yau da gobe, mutum ya ɗauko wahalan shi ya zo ya ce shi ce wai zai mai kuɗi. She kaga mutum ya ce ya zo, a ni zan taimaka maka kasuwan ka ya tashi. Ba mu ce ba a yi ba, domin Allah da kanshi ce ad'uni astajib lakum.
Na'am.
Ku roƙe ni, ni Allah na karɓa muku.
Na karɓa muku.
Ai ya kare na ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce waɗanda ke girman kai ga barin mini bauta, ga barin kirana, ga barin roƙona, za su shiga cikin wutan jahannama.
Na'am.
Ashe roƙon Allah da tawakkali ga Allah shine mafi katari. Wani ya zo ya zauna cikin ɗakinsa ya riƙa tasbaha yana ja, ko kuwa wani ya kawo wani abin da yake bai dace ba, ga a nan ana yi, an zo an zuba mai jini ko wani lamari, ana cewa wai in ka zo ka'ai za a yi maka kuɗi. In dai ba kuɗi na Allah ba, in dai kuɗi na mutum ne, ya ce hawo mu aikin ga annan ga an faɗi. Ba dogara ga Allah ba kenan.
Haka ne.
Shi kuma arziki na Allah ne ba na mutum ba. In Allah ya maka arziki, wallahi tun da ya alkawali cikin hadisi na huɗu cikin arba'una hadisin nan na Abdullahi, na hadisin Abdullahi bin Mas'ud, kamar yadda wancan lokaci mun ka faɗi, da ya ce maka wai kalma huɗu zai maka bayan halicce ka cikin cikin uwarka, kana maniyi, ka zama gudan jini, ka kare ka zama me, ka zama tsokan nama.
Tsokan nama.
Uku uku gida huɗu kenan. Eh, huɗu huɗu gida uku kenan.
Uku.
To kaga wata huɗu nan Allah ya ce maka arzikinka da me da tsiya, matsiyaci ne kai, mai arziki ne ke, matalauciya ce ke, mai mawadaciya ne ke, Allah ya riga ya alkawali wannan ya yi miki shi. Amma duk da haka ajiya mu ba ce kake tashi ki nema ba. An ce domin in kika zauna ɗaki mana bone ya ɗebo miki ruwa ki sha. Dole ki tashi ki je, domin mai annabawa ma da kansu shi da suka yi aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in muka duba kusa a ce ya yi aiki bai dogara ga matan shi tana da shi ba. Kuma ma in muka duba akwai dogaro ga Allah, amma me babban sannan Abu Talib bai ƙyale shi ba. In mun ka duba ba irin yadda muke tarbiyyantar da yaran ba haka ake yi ba. In muka duba annabi an tarbiyyantar da shi a yayin da yake da shekara nawa? Shekara 8. Lokacin fa ga kakan sannan ya koma ga Allah, aka koma da shi wurin mai Abu Talib.
Abu Talib.
Kaga lokacin wannan lokaci, lokacin da ya fara wayewa, ya fara girma, wani kauli lokacin aka fara zuwa da shi mai a koyar da shi yanda zai yi mai wata rana zai iya ɗoki hannunsa ya kai bakinsa, ba ce biɗuri ya zauna. In muka duba wannan shekaru annabi bai girma ba lokacin, in ma ya kai 12 ma bai ma kai ba. To amma mai an gwada mai yanda zai je ya yi zufa ya biɗi abin da zai sa bakin shi. Mun buƙata kuma ya tashi yanda zai ya rufa ma kanshi asiri, an gwada ma annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Amma in muka duba yanzu fa, yanzu lamarin mu ba haka yake tafiya ba, hajiya.
Ai malama, annabi ne ya kamata, sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ma ya zauna kuɗin ya zo masa.
Na'am.
Domin shi ne.
Amma she bai zauna ba.
Ina.
Saboda mu tarihi ya nuna mana cewar ma Annabi, ai Annabi kuwa ba wanda ya kai shi dogaro ga Allah.
Sosai.
Amma ya tashi, ina ga cikin neman kenan yana gamu da matan shi, matar Kin gani?
Nana Khadija. Kin gani.
Wani hanya.
Cikin neman kenan an kika duba, Hajiya Ummul Hairi. Sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 8 gafa da aka ce, wani kauli ya ce 12. A'a, in mun ka duba cikin shekara 25 ga wannan lokaci fa, hawa yau ya je neman aiki wurin Nana Khadija, domin attajira ce. Walillahi alhamdu wan ni'ma, Nana Khadija kuma ta ɗauke shi aiki fa.
Haka ne.
Ta ɗauke shi ne aiki.
Allahu akbar.
Ya je ya nema ya kawo riban da aka ce a cire mai nashi a bashi. Nan ne aka ga gaskiyan shi da adalcin shi da riƙon amanan shi. Ya je ya yi sana'a, aka ci babban riba, Hajiya Ummu.
Allahu akbar.
Aka komo da dukiya. Har nan ne ta yi marmarin da ta samu ya zama mijinta. Me yasa ta yi marmarin ya zama? Ba sana'an da ya ba, gaskiya da
Gaskiya da adalci da amana.
Da riƙon amana. Domin da ya je sana'an ya komo, ya zo da dukiya mai riban da komin bai cire komi ba, ya kawo zuba mata. Kin ga iya riƙon amana kenan kuma da gaskiya. In ka yi tawakkali ga Allah, sai Allah ya kawo maka arzikin ka har gida. To da ya hakan gan kuma ƙarshe da Nana Khadija ta aure shi, in mun ka duba, ta ɗauki dukiyar nan nata da arzikin da Allah ya bata, ta ɗauki ta mallaka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ce da kai da wuya duk na menene, da mai kaya ne. Sai ta ɗauki da dukiyanta da ita da kanta ta miƙa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya yi mata aiki na tawakkali, ya yi godiya ga Allah. Ya je bai ce riba ya yawa, bari in sace wani ko in rage wani, wal iyazu billah, bari in cire wani ciki ba, shi ya kawo mata dukkan dukiyanta. Yasa she da ita ta nemi ya aure shi, ita ta nemi ya aure ta. Bayan ya aure ta kuma, ki dubi dukiyan da ta samu, sai ta ɗauki ta mallaka mai.
Muka ce mun tsaya wannan tarihi.
Mun saura.
Mun saura.
To kin gani, Bai dogara kan Nana Khadija Ba.
mun gode. sam.
Duk da samun Nana Khadija, yana fight ya biɗi wani abin da shi ma zai taimaka ma gida.
Allahu akbar.
Walillahi alhamdu wan ni'ma. Ki dubi zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam, arzikin da yayi ma, in mun ka duba kaina Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya kiwon dabbobi.
Allahu akbar.
Aka biya shi. Bai zauna ya yi dogaro cewa kamar a bari in zauna an samu, na samu in ci ba, ko kuwa na dogara kan babbana. Wannan bai yi ba. In mun ka duba Annabi Sulaimana fa yayi aiki. Annabawan Allah kenan, ya tashi ya niƙa jikan shi, ya je aikin me? Ya je aikin ƙira. Ƙira ya yi domin ya rufa ma kanshi asiri.
Allahu akbar.
In muka duba Annabi Nuhu, wani aiki ya yi? Aikin kafinta ya yi. Annabi Nuhu ya yi aiki domin me? Ya rufa ma kanshi asiri. Duk aiki ne ake yi, gwagwarmaya, a je a yi menene, a niƙa jiki, a yi aiki saboda a yi zufa, a biɗi, a rufa ma. Ci da gumi ya fi samun dace.
To nan da mu duba masu zaman jana'izan ba gawa, zaman base.
Zaman base, wasu zaman kuma majalisa.
shi na nan Majalisa, mai shi na zaune yana lissafin rafanin shi ko babban yayan shi na America ko German ya zo ya kai shi.
Ko a mutu a bar mai gado.
Ya mai gado ya zaman base.
Ko kuwa jiya wasu ma na zaman majalisan ko zaman base. Suna zaman cewa a ai walillahi alhamdu, gidanmu akwai dukiya.
Akwai dukiya.
Gidanmu an wadata. Kuma abun ba karawa fa, karewa To shi ana me, ana kai hankali zuwa ga wannan, an dogara da abin da aka mutu aka bari.
yake.
An dogara wani ma a mutu a bar suwa, mu aikin me za mu yi? Mu da muka tashi fa ba koya muna aiki ba, ba mu wahala, wallahi gidanmu akwai shi.
Kuma ko da kuɗin ya cika ɗaki ne, idan kana zaune kana dogara ga kuɗin, ba kana inna lillahi wa Ba ka tashi ka nemi abin yi ba.
inna ilaihi raji'un.
Ka wanga ba dogara ga Allah ba, dogara ga kuɗi. Kana cirewa zari ɗaya ɗaya, kan ka farga.
Ya ƙare.
Ya ƙare.
A lokacin Kana yawon kuma bara.
nan biri zai maka tabe.
Aji yawon mu, she me she komo yana yawon bara. Sai ka ga wanda aka mutu aka bar ma ɗimbin dukiya cikin anguwa, yau ya komo yana shiga wurin wa, baka ba ɗan abin da zan bi kai karin kumallo, matana ta haifu kaza kaza, menene, na samu wani matsala ne, na zo neman taimako. Kai da aka mutu aka bar ma kaya, ke da aka mutu aka bar ma duniya dukiya, to me za ka zo kana kuma bara? Ashe wannan ya kamata mutum duk da akwai shi tashi ka yi aiki. Duk da akwai dukiyan tashi ka motsa jiki. Saboda me? Saboda ka dubi Annabi Adamu ma alaihi salatu Da ya sauko duniya ya zauna ne, ya yi aiki ne tukuru, ba na wasa ba.
wassalam.
Ya yi noma, yana kai kawo shi da iyalin shi, haka Annabi Nuhu ya kama yi. Amma bai dogara ga, kaga annabawan Allah ma kenan fa ba su dogara ga Allah ba.
Allahu akbar.
Ajawo mu matajiranmu da suka yi rayuwa irinsu irinsu.
Aka gwada maka irin gajiyan da suka yi da.
Tukunna dukiya ya tsaya hannunsu, yau suka zamo sunansu na yawo, ba su kare ba.
Allahu akbar.
Za ki duba sun wahala.
Sun wahala.
An wahala ne aka nema. Ba yi dogaro game ba dukiya, babana na da shi, mana na da shi, a'a, ana tashi ne a je a nema.
Kaka dogara ga abin da iyayenka ke da shi.
Wa man yatawakkal Madalla.
Tashi ka nemi na kanka.
Nemi na kanka, wai nemi kuɗi ka aje.
Tun abin ka bai zo ba.
To abin wani Masha Allah.
ba naka ba.
Yasa mutum ya tashi ya tsaya ya nemi nashi ya ajiye.
Insha Allah.
Saboda ma wani ajiyawo mu abu ya same ka, in ka je yau abu ya same ka, ka je wurin dan uwa ko wurin wani.
Ko bai ya gaji.
Jibi ka je ya gaji. Amma me kamin ma mu duba ko wurin gwamnati za mu je neman taimako. Ai yana da kyau muna da wani abu a ci.
Mu ma mun ganyi kaza.
Mun kaza mun Madalla.
Mu ma samu na hannu kaza.
A lokacin in mun kaje, me kuka aje? Ga abin da kin gani a wurin, ya san ba ku dogara gare shi ba.
Kuma kun tashi zai dai tallafa mu.
Kun tashi zai dai tallafa muku ne, ya taimaka muku.
Malama, bari mu duba wani abu nan. Kin ga an yi aure, idan mutum ya yi aure yana tare da mace.
Na?
Ana nan, la'alla yana da arziki, an yi aure. Kwana biyu shaka ga sakiya ya zo cikin lamarin.
Na?
Arzikin shi na zuwa ƙasa. Arzikin shi na zuwa ƙasa. Ko kuma a'a, ita tana business ne, ta yi aure. Da zaran da yin aurenta sai a ga kama arzikinta na zuwa ƙasa. Sai ki ga iyayenta ko iyayen shi, a kin je kin kwaso wa mai faran kafa.
Ayyo. To da mai bakin kafa ake nema.
To, kin kwaso fari ne.
Karkashin kafan kowa ai Ne, ba baki ba ne. Wannan hajiya mu duka abin da ke kawo haka nan muka duba jahilci na ciki.
Ba a yadda an tsaya ga Allah ba.
Domin me? Kamar yadda muka ɗauko maganar na Khadija ga. Aikin ga da arzikinta, ina jin duk maka cikin mata attajirai ne babu kamar Nana Khadija. Domin tana zuba zinariya ne, ba irin wanga da muke shirme ba. Tana zuba ado ne. Amma duka ya kare kan me? Taimaka ma addinin musulunci.
Allahu akbar. Musulunci ya tsaya.
Kuma shaida ta aure Annabi dukiyan fa ya kare. Inda wanga lokaci ne, kamar yadda maganan gada kika ɗauko, sai ka ji an ce wai me, an juya baki ana yi ma namijin nan wani kalmacin nan wani kalman banza, ana ce mata mai bad luck.
Bad luck.
Wanda yake me menene, gashi an auro ta miji ya koma baya, ko a'a, ita ta ce in ba don kai ba yau da inda na kai da ba wuri kaza nake ba, yau auren ka ya bari na zama matsiyaciya.
Ko mijin.
Allah shi kawai san matsiyaci.
La Allah da Allah ya bar miki arzikin, ya jarabce ki da wani cuta.
Wani ibtila'i daban da yake ce zama miki damuwa. Ashe baki da arzikin ya cire wani abun nan, yana gwada miki akwai wani abu cikin rayuwanki zai ɗauki ya tare miki da shi kenan. Kai kuma akwai wani abu cikin rayuwan zai ɗauki ya yi ya tare da shi. Hajiyawan mu, ba batun kuɗi ba ma, hatta zaman mace da namiji ana zaune, baiwa Allah ya ba su haihuwa ɗiya mata.
Mata.
Ɗiya matan, she ka ga wani namiji ya ce ai wanga aure haihuwan ɗiya mata aikin banza aka yi. To she ka manta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka kamar duk wanda Allah ya ma baiwan ‘ya'ya mata guda uku, ya iya ya duba su, ya tarbiyyantar da su, ya wanke su, ba su je sun ɗauko wani aikin ashiya suka kawo mai ba, ya wanke wayannan yara guda uku, sha a buɗe ƙofofin, sha ba shi ƙofofin aljanna guda takwas, a ce mai duk wanda ka ga dama je ka buɗe ka shiga. Saboda me? Ya ba yaran nan tarbiyya mai kyau. Shi sahabbai suka tambayi wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, ko da 'ya'ya biyu mata ne? Annabi ya ce ko da 'ya'ya biyu mata aka baka. Ai ko da ɗiya mace ɗaya? Annabi ya ce ko da ɗiya mace, in dai ka iya ka tarbiyyantar da yariya, ka kiyaye rayuwanta har ta zo ka wanke ta ka kai ta ɗakin miji, sa baka ƙofa shafin aljanna, je ka shiga inda. To wani she ya dubi wai me, wai 'ya'ya mata mugun kai ne, wani hatsari ne, wani rashin daɗin kai ne. A'a, haihuwan 'ya'ya mata babban arziki ne. Wasu kuma an ba su 'ya'ya maza, wallahi mu kuma matan kenan, inda ma namijin mace aka bani kaza kaza kaza, shi zama wani dogon magana. Amma in kika duba galibi saboda batun gado an fi son ma haifi 'ya'ya maza.
Maza.
Eh, domin me?
Kuma wasu ma 'ya'yan mazan suna haifuwa kuma ba su so.
A'a.
Ni yana da ban mamaki.
Yana nan Haka nan ne.
Allah ya maka kyauta.
Sai ka gaji da wannan.
Wannan biɗan ɗaya ma bai samu ba, amma ganin daman Allah she baka imma wa imma. She ka ce alhamdulillah, ina gode ma Allah da ya bani wanga arzikin haihuwa ba tare da dabara na ba, ba da ƙarfi na ba. Allah dai ka taimake ni ne in duba su, kan je in shiga wani halin da zai zama min damuwa. Kaga mayar da lamarin zuwa ga Allah, kana roƙon Allah, domin Allah ya ce ka zauna kana cewa rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni. Kaji kin ga yi wanga ayan Qur'ani da Allah ya ce ka ce Allah kai mana baiwa cikin zuri'an da ka ba mu nan, kai muna baiwan qurratu ayuni, masu sanyin zuciya cikin baiwan da ka ba mu. Ashe kana roƙon Allah ne, in mata ne, in maza ne, in maza da mata ne, ke dai amana Allah ya baki. She ki tawakkali ga Allah da ya mika miki, kina ya Allah ka taimake ni duban su, ya Allah ka taimake ni, ba ƙarfi na ba, ba iyawa na ba, ba dabara na ba, ba faɗa na ba, ba duka na ba, ba cin mutunci na ba. Allah Ubangiji ina roƙonka amana ka bani. Mana wasu kuma Allah ya ba su ibtila'i, shi ya sa musu sankara cikin 'ya'ya.
Tambayan da nake so miki kenan, amma kamin shigo cikin wannan tambaya, malama.
Na'am.
Ran nan wancan mako mun kare program, ina jin za ni gida, wata ta kira ni. Ta ce, Hajiya Ummu, na son kira kan program kun kawo magana na game da wato maudu da kuka ɗauko, yadda da kaddara. Ta ce mun yi aure da mijina, Allah ya bani aihuwan 'ya'ya mata biyar. Wai tun da ta haihu na biyu fitina ya fara. Haka, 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 haka.
Ya mace ɗaya biyu.
Ya zama biyar, zama fitina. Ana nan ya ƙaro wata, ya kuma ƙaro suka zama uku. Su ma biyun suka yi ta haihuwan mata. She ya ce wai ita bad luck ta ya biyo wa'annan, she ya rabu da ita. Da yaran mata biyar, yara biyar, ya rabu da ita. She ya je ya ƙara ɗaya kuma, yanzu zai auro mai good luck. Ai dama ai biyu sun zo sun, ita kuma na ukun da ta zo, na hudun kenan, ita kuma ta yi ta jera mata. Ikon Allah, ta ce kin ga ni kuma da Allah ya bani na fita waje na yi aure, she Allah ya bani tagwaye maza.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wai da Allah kuma ya bata takarda fa malama. Wai bayan ta yi, an yi ta iddanta ta gama, kuma takarda sakin da ya mata, sakin da ba ta komawa ne.
La raja'ata fi.
She ta je ta yi aure.
Saki uku.
Ta yi aure, ce Allah ya bata tagwaye. She yanzu she na biyo mijinta. Yana fada da mijin, wai ya auri matan shi.
A'a, a'a, a'a.
Malama, bai yadda da abin da Allah da ya haƙuri.
ba shi ya ce kaddaran Allah, Ba, da shi ke da maza.
To, malama.
Shi ya ce wai bai gode ba. Allah ya raba shi da wannan bad luck, ya kawo mai mai daɗin kai.
Wai biyun ma da ya auro.
To.
Ni da ya ban dariya, ta ce wai biyun da ya auro ma, da yake ina gidan, wai ni nawa bad luck, wai shi nata dai don ba ni ba ne. Wai nata bad luck shi ya taɓa biyun.
Allah Ubangiji.
Jalla.
Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah fahimtar da mu. Kamar yadda wancan jiko muka yi magana, Hajiya Ummu, duk abin jahilci na ciki. In akwai fahimtar cewa Allah makaddari ne da duk abin da ya ga dama yake kaddara bawa ya same shi.
Haka ne.
Wallahi ko me ya same ka, she ka rungumi kaddara da hannu biyu. Ka ce alhamdulillahi. To me yasa ma Allah zai yi ganin daman shi ya baka abin da shi yake so, kai ka gwada ma Allah zaɓi abin da kai kake so? Kaga nan mutum bai yi adalci ba. Hajiya, ba adalci cikin rayuwarmu. Shi ya ga dama. To in ya ga dama kuma ya kame bai baka ko ɗayan ba fa.
Malama.
Lokacin me zaka ce ma Allah?
Me zaka ce ma Allah? Da haka za mu je takaitaccen hutu. Jama'a, kuna tare da mu kan tashan nan, shahararren tasha na Gaskiya TV, a kan shirinmu na Mata Mu Falka. Za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai yi.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da shahararren tashan nan, wato na Gaskiya TV, tsamar da inganci.
Tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar, muna tattauna da bauyata Malama Hafsa Mai Nasara, kuma ni ke bata nasara. Shi sa ina jin muna tattauna da game da batun dogaro ga Allah. Malama, sannu da ƙoƙari. Mun dawo za mu yi magana insha Allah, masu kallon mu kuma mun ba su dama su shigo, amma muna tattaunawa har ila yau. Mu duba nan, wani na nan yana sana'a. Da farko yana sana'a, yana samu, yana samu, yana samu. She jarabta ya zo masa cikin sana'ansa, bashi ya zo ko wani abu ya zo. Malama, she ki ga ya tashi, mai shi ya ce shi sam. Ko da yake kamin mu tafi akwai wani magana da yake so ki ɗauko. Mun so mu taɓo wannan magana, jarabtan da Allah ke yi ma mutum. Allah ya baka 'ya'ya kyautan 'ya'ya la'alla bakwai ko biyar, shi Allah ya jarabce ka da ɗaya ciki. Ya baki kyautan da yawa, shi ya jarabce ka da ɗaya, shi ka kasa dogaro ga Allah ga jarabtan da ɗayan nan ya zo, shi ka ce ba banza ba ne.
She ka ji wai ai dama an sa mai ido ko an sa mata ido, an sa mana ido, wato an ga shi zai yi kirki, shi ya sa wurin aka mai da ƙarfi domin me shi ya lalace. To nan ga kuma an cire shirka ya zo ma gaba ɗaya. Domin me, in mun ka duba kai komi Allah kan ya zo ya yi mana mu 'yan baya, shi ya gwada muna shi kan annabawansa. In mun ka duba, ka dubi Annabi Adamu, Annabi Nuhu.
Annabi Nuhu
alaihi salatu wassalam. Ki duba baiwan da Allah ya mai cikin haihuwan da ya mai. Ki duba Kan'ana da Allah ya bashi. Yaya Allah ya mai? Ya mai jarabta bisa kan Kan'ana. Kan'ana ya ƙi yadda da dokan da Annabi Nuhu yake ciki. Har ruwan tufana lokacin da aka ce ma Annabi Nuhu ya kwashi ababa biyu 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 ya sa ma jirgin ruwa, bayan ya ƙara ƙera jirgin ruwa. Lokacin da jirgin zai tashi da ake shiga, ya kira ɗan shi, ce zo ka shiga. Ɗan ya ƙi shiga. Ya ce mai yau fa abin Ubangiji da zai tashi nan ba lafiya ba. Shi ya ce ma baban shi wai ga dutse.
Na
Ya ce akwai ruwa fa, ruwa na zuwa. Shi ya ce ga dutse, na hau dutsen nan ya kiyaye ni ga barin me, ga barin nutsewa cikin ruwa. Sai ya ce mai kamar yau ba wani abin da zai tsirar da kai ga barin nutsewan Allah. Ya sa zo ka shiga mu tafi. Kinga Kan'ana ya kiya. A yayin da ya kiya kuma, me Annabi Nuhu ya ce? Ya gaya ma Allah, ya ce kaga ɗana yana cikin iyali.
Allahu akbar.
Da yake akwai shauƙi tsakanin ɗa da mahaifi.
Mahaifi.
Akwai soyayya. Sai ce ya Allah, kuma Allah ya riga ya yi ma, ya sunan shi, Annabi Nuhu tazara tsakanin shi da wannan magana. Ya ce duk abin da ka gani ciki ka kai wasa kai magana. Amma me da ya ɗauki, da yake shauƙin ɗa ne, shi ce ya Allah, ɗana cikin iyalina. Sai Allah ya ce mai a'a, ba cikin iyalinka ba, cikin wani iyali ne ba naka ba. Me kuma na gaya maka? Ban ce to ki duba wannan wuri fa, Allah ya jarabci Annabi Nuhu. Balle me, balle in ma haka ne mu komo mu duba 'ya'yan Annabi Adamu, Kabila da Habila. Ki duba ta wurin nan fa. Amma Annabi Adamu ya yi tawakkali ga Allah. In mun ka duba Annabi Nuhu ya yi tawakkali ga Allah. To komawa a yi tawakkali ga Allah shi ke zamo muna fitina, yake zamo muna damuwa. Da yake zamo muna damuwa, shi sa sai mu kare mu yi wahala kan 'ya'ya, sai ka ga mu mun kare mun sai da duk dukiyarmu, mun kare wurin jinya bai jinyatuwa, domin mun ɗauki mun haɗa aikin Allah, mun ɗauki mun ba bawa. Ko da kana gani, ko da kina ganin kamar cewa lalle tabbas wance ke yi, lalle tabbas wane ke yi, to abin bai iya ya tabbata sai da ikon Allah. In kika juyar da lamarin, kika kaddara shi zuwa ga Allah, kika yi tawakkali da Allah, kina cire hannu, kana cire hannu, kana gaya ma Allah, sai abin nan yayi mai, sai abin yayi kyau. Amma galibi a mu lokacin da muke cikin ga ba banzan nan ba yafi yawa. An sa mana ido ya fi yawa, an ga zai yi kirki, an ga za ta yi kirki, shi sa ba a son in huta. Mutum ya iya hutar da kai, ko mutum ya iya hutar da ke. Ganin dama ne Allah ke ba mu abin da yake ba mu na haihuwa. Amma kan me shin ya zo, Allah ya riga ya yi maka abin da za ka cin, da za ka shan, da rayuwan da za ka yi, lafiyanka, shi Allah ya riga ya yi calculation duka, ya gyara ya baka. Ashe duk abin da za ka gani daga baya, to in ka gan shi ka waiwaya ka dubi cewa alkawari ne, Allah ya ce kaza ya yi kaza.
Sosai.
Shi yasa in ka dogara da lamarin zuwa ga Allah, komin lalacin abin, Hajiya, shi abin ya komai zama abu ne mai kyau. Shi Allah ya tattaro maka, zai lalace ne sababin addu'anka da yawan kira Allah, sababin addu'anki da yawan kira Allah, sai Allah ya jawo abin da zai karkace ya lalace ne, shi ya miƙar da shi, ya gyara miki shi. Kamar yadda muka yi magana wancan jiko game da boyar Allah nan da ta nemi haihuwa.
Haihuwa.
Kin gani, ta je Annabi Musa ya je ganawa ga Allah, Ubangiji ya ce a'a. Amma da aka komo, sai Allah mai sababiyyan ta dage cikin addu'a, tana yawan gaya ma Allah, bata fidda ƙauna ba, la tay'asu min rauhillah, bata fidda tsammani cikin mai rahaman Allah ba, la taqnatu min rahmatillah. Kin ga nan biyun ga ya ce bata fidda tsammani ga rahaman Allah ba. Shi sa ta san rahaman Allah yana nan, kuma shine sarkin da an ka dukufa gare shi, an ka mannu gare shi, ba za a faɗi ba. Shi sa ta ce na komo hawayo ina dukufa, ina marmarin dai in samu, ina marmarin in samu. Kai kuma bawan Allah, na gaya maka, na gaya ma annabi wane, abin ya ce bai yi, ai ya taini su ɗaya aka ce mai bai yi, shi aka relax. To kai ma na gaya maka, tanye ni cikin addu'a.
Allahu akbar.
Tanye ni cikin addu'a, ni kuma ina addu'a. Sai Allah ya ga dama, sai ya bata haihuwa. Ganin daman Allah, sai ba da haihuwa. Kuma batan nan yana dubin, in ban bata ba, tun da ta dage ga shi ya halicce ta, akwai wani abu baya.
Allahu akbar.
Shi ce to bari in bata saboda ina neman me rahama ya shafe ta. Hajiya, tawakkali ga Allah. Mu duba zamanin hawa yau Sayyidina Hidar alaihi salatu wassalam. A lokacin da me aka zo, Allah subhanahu wata'ala da aka yi batun ilimi, Allah ya ce mawa, ya ce ma Annabi Musa, ka je wuri kaza inda za ka gamu da malamin ka kenan. Ki duba fa, Sayyidina Hidar komi yana tafiya da doka ne. Ya je ya huda jirgin ruwa, yara ba su damu ba, an ka wuce aka tsallaka. Sayyidina Hidar ya sa mai takobi ya cire kan yaro. Kin ga ba biyu ba, ya aka tsallaka, an ka wuce gaba, Sayyidina Hidar an ki karɓan su maraba. Ya kare ya ga wuri je rushe, ya ce kama mu gyara. Sayyidina Hidar, Annabi Musa na mamaki da kuma kowane abu aka yi, Annabi Musa shi ya tambaya, me yasa ka yi haka, me yasa ka yi haka? Suka je suka yi me, suka gina. Sayyidina Hidar aka tada gini, aka ajiye gini. Yanzu me Annabi Musa, Sayyidina Hidar ya ce mai, ya ce to yanzu zan baka labarin abin da baka iya kayi haƙuri ka jure ba. To kaga kazan nan, kaga jirgin ruwan nan shine dalilin shi kaza, kaga yaron nan iyayensa mutanen kirki ne, dalilin da na cire mai, da an so rayu yaron yayi rayuwa da je zama sanadiyan mai hallakan iyayensa, su rashi rahaman Allah. Kin ga wanga aikin da Annabi Musa Allah ya yi bisa kan Sayyidina Hidar yana nuna muna cewa ashe ba kowane abu Allah zai baka ya zama zaman ka da zaka yi da abin nan akwai katari ba. To she ya baka, daga baya kuma ya ɗauke ran abin. Sai ya baka arzikin, daga baya ya share dukiya. She ya baka 'ya'yan, daga baya ya yi me, ya ɗauke 'ya'yan. She ya baki miji mawadacin, daga baya kuma me, ya raba ki da miji mawadacin. She ya baka mata mawadaciya, daga baya ya yi me, ya raba ka da mata mawadaciya. Wannan shi Allah ke kaddara abin shi. Abin da ya kaddara ba wanda ya isa yi ya hana.
Cikin Maganan ki akwai maganan da ya shigo ciki.
Na'am.
Magana ki magana cewa she Allah ya baka miji na gari, she ya karɓe, ko kuma miji mai arziki, she ya karɓe. Allah na iya maka kyautan miji na gari.
Na'am.
She Allah ya ɗauke shi.
Wannan sauƙi ne.
In Allah ya ɗauke she mutum ya ga kamar kai, mace ta ce ai ni ba zan taɓa aure ba, don ba zan taɓa samu mai hali Irin wane ba.
wane ba.
Ki ga mai shi ta zauna har tsufa ba ta yi aure ba, saboda tana tsoro. Malama, ina ga wannan ma ina ga rashin yadda da kaddara ne, saboda ai daman ba tare aka haife ku ba, wuri daban-daban ne.
Rashin yadda ne. Oh, masha Masha Allah.
Allah ya zo ya haɗa ku. Kuka yi aure, kila la'alla ma za ki samu wanda ya fi haka. Mace, namiji ma haka, ana ya samu wani namiji, matan da zaman da shi da matansa suka yi, in ta kwan babu, she ki ga yana ganin ba zai samu irin ta ba, she ki ga ya ai mana magana kan.
Eh, ajiya mu yana iya kuma ya zo haka nan. Namiji ya auri mace, irin zaman da sun kai, da irin tausaya mai da ta yi, da irin sanin darajar shi da ta yi, da irin rufa mai asirin da ta yi. Mana In matan nan ta riga ta kwan babu, auren shi yana, sai ki ga aure ya zama mai wahala. Shi yana dubi, na samu irin wagga mace. Kin ga ɗaya kenan. Na biyu, namiji yana iya kuma ya yi aure, ya samu mace ta gallaza mai. In ta gallaza mai, ta bashi wahala, ta bari ya fita cikin hankalin shi. To in matan nan kuwa ta mutu, shi kuma har wa yau, In je in ɗauko wata kuma.
In je in auro wata kuma. Na rabu da ƙaya.
Na rabu da alaƙaƙai, na huta. In je a ɗauko min sa ta ina. Kamar yadda wani bawan Allah, kissa ne, ya auri mace, yana zaune da mata. Matan bata san ana aje ruwan wanka, bata san dai girman miji ba dai. Ga ta nan da sundundun. Mijin ga in ya je ya biɗo abin da zai ci kafin ya zo duk ya galabaita. Bata san sanda zuwa ba, bata san ga ruwan sha ba, bata san komi ba. Boyar Allah gana nan shi ibtila'i ciwo ya same ta. Shi ta zo ta yi ciwo, shi ta koma ga Allah. Komawa ga Allah ta ana nan, ana nan, shi aka zo aka bashi shawara, bawan Allah ya aure. Shi ce ina, ai ni na huta ni da aure ma assalam. Aka ya ce jawo ya ce bai aure. To aka dai yi har aka shayo kan shi. Da aka shayo kan shi sai ya samu mata, aka kawo mai mata ya aure. Bayan aure ya tashi ya wuce ya je aiki. Kan ya komo aiki mata ta kare ta serve table fine.
Allahu akbar.
Ta kai mai ruwan wanka, buta da ruwa. Bawan Allah da zuwa, maraba sannu da zuwa, ta karɓi kayan aiki ta zo.
Bafulatana ce.
Wacce ce Bafulatana? Yan kidnapping. Kin gani, boyar Allah sai ta gamu da miji, ta karɓi kaya ta zo ta ajiye. Miji bai taɓa ganin haka ba. Bayan wannan boyar Allah ta yana shiga ta ce mai wani shiga ga ruwa an ajiye, yi wanka. A'a, bai taɓa gani ba.
Allahu.
Yana wanka yana fitowa ga abinci kan teburi. Da ya zauna abincin bai ci ba, shi ya ce mata ina zuwa.
Allahu akbar.
Ta ce wanda Allah ka ɗebo gajiya, zauna ka ci abinci. Ce ke dai ina zuwa.
Allahu akbar.
Da ya fita, shi ya ɗauki me, shi ya ɗauki gulungugu, kin kai sharrin Bafulatani. Da ya ɗauki dama, to shi sa na ƙyale ki. Da ya ɗauki wannan gulungugu sai ya fita. Ina ya ce ina zuwa. Ina ya nufa? Sai makwancin tsohuwar matan shi.
Ya yi ta dukan kabarin.
Sai kan kabari. Ya ta kwaɗa ma kabari abin ga sanda.
Allahu Akbar.
Ya ce yana cewa tashi ki ga aikin mata.
Allahu Kai.
Tashi ki ga aikin mata. Malam ya ce inna lillahi wa inna Hajiya Ummu, dukan da yake ma kabari nan fa yana kai har jikinta.
ilaihi raji'un.
Yana kai har jikinta.
Ki mutu miji bai yi kewanki ba.
Bai yi kewanki ba. Kin gani, inda ya ƙibe da ba a ciyo kanshi kan tawakkali ya yi haƙuri ya yi aure ba, matan duka ba haka suke ba. Kin gani da bai san da wanga ba. To yanzu she ya gane ashe matan ma daban-daban ne.
Daban-daban ne.
Akwai macen da in ka aura za ka samu natsuwa, akwai wadda in ka aura za ta wargazan ma da hankali. To ire-iren su akwai kuma namiji haka.
Allahu akbar.
Hajiya Ummu, ire-iren su akwai namiji haka. Za ki zo namiji za ta zo ta auri namiji, ko namiji je aure ta, je zo mata falar-falar da baki, kamar da gaskiya jiya, a zo a yi aure, mana ta gwada mai tausayawan duniyan ga duka hajiya, tun da bai riga ya yi karatun wannan ba, tun da bai yi karatun wannan ba, aikin banza ne. Kila ita inda ta fito, ko mijin da ya mutu, shi ya san wannan daraja. Shi wangan da aka zo aka aure shi, shi bai sani ba. To kuma in ya taɓa auren, kila lahumma irin wannan zama ya yi. Ko kuwa a'a, matan da ya auren ta gwada mai kimantaka, amma shi me bai san abin da ake cewa wannan daraja ba. To irin wannan namiji, kin gani, da irin wancan mace, to irinsu suna ɓata ma mutane suna ne.
Sosai.
Shi wanga namijin ya ɓata ma mata suna. Ita wanga kuma mace ta ɓata ma maza suna. Kin gani? To shi yasa mutum in kai tawakkali zuwa ga Allah, ba kuma muna jama'a ba batun aure dai muke ba, batun tawakkali muke yi.
Amma muna kiran hankalin matan da mazan duka ne, saboda wannan fage, ko in ce wannan fili na Mata Mu Falka ne, muna kiran mata ne, muna wayar musu da hankali, mu da ku duka. Kullum ina magana, ina cewa yawancin lokaci idan muka ɗauko maudu'u, mu da ke nan, mu da kanmu muna tsintan wasu abubuwa ciki. Shi yasa ba wai mun fita kan maudu'in da muke ba, kan yadda da kaddara ne. Wani lokacin malama na magana cewar Allah na kaddara ka auri mutumin kirki, in ya rasu she kana gani ba za ka samu namiji irin haka ba. Baka yadda da kaddara ba kenan. La'alla sai ka samu wanda ma Ya ninka mijinka hali so 1000. Haka kazalika namiji, kai ma haka, abin yanda yake aukuwa ga namiji haka yake aukuwa ga mace. Mu yadda da kaddara.
Hajiya Ummu, bayan an yadda da kaddaran kuma, kamar yadda muke cewa yadda ya afku ga mace ko wanga namijin, to duk ku biyun wanda Allah ya gama da ke ya kaddari shine abokin zamanki. She ki me? She ki taka tsantsan. Ki san kamar ibada ake yi. Kai kuma kai taka tsantsan, ka san kamar me ibada ake yi. Hawa yau a sa Allah gaba, ana roƙon Allah, ana gaya ma Allah ya kawo muku mafita. Menene mafita? Matabbacin zamana da mai gidana, matabbacin zamana da mai ɗakina. Allah in shine har forever and ever, Allah kai muna jagora.
Mun gode kwarai. Da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu ci gaba, mu ba 'yan uwa dama su ma su shigo cikin gida, insha Allah, su ma su kira in Allah ya yarda. Na'am.
Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Yanzu za mu ba majiyanmu dama su ma su shigo cikin gida. Muna tattauna ne game da batu na dogaro ga Allah. Wanda ya dogara ga Allah, ina jin bai taɓewa. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya buɗe masa wani hanyar da bai zata ba. Za ku iya kiran mu kan 0559 030 393, ko kuma in ce 020 011 0000, mu da ku mu samu tattauna. To, wayanda za su kira kan 055, jama'a mutanen da ke ƙasar mu na Ghana, amma wanda za su kira kan 0200 na wayanda ke ƙasan waje, ku kira mu kan haka. Shi sa 0559 030 393. Mutanen da ke ƙasar Ghana, ku kira kan wannan layi. Sa'an nan waɗanda ke wajen Ghana su kira mu kan 0200 110000, mu da ku mu samu tattauna kan wannan maudu. Don Allah ina ba da haƙuri, wanda ya kira duka ya rage karan. Salamu alaikum.
Wa alaikum, Hajiya, sannu da yini.
Sannu ka dai, sunanki da inda kike kira?
Ina kira daga Salga.
Salga, yi hankuri, sunanki?
Sunana Fati.
To, Fati.
Hajiya, muna jin daɗin program.
Mu ma muna jin daɗi, kuna jin daɗi.
Hajiya, Allah ya taimaka, Allah ya biya.
Amin.
Allah ya sa kuma mu gane.
Amin.
To Hajiya, ni tambaya na da nake da shi ne. Hajiya, kamar yau ka auri namiji. Hajiya, kai da shi kuna tare. She bai aiki. Kai maganan ya bidi sana'a yayi, Hajiya, ya ki bidan sana'a yayi. She kai ka rungumi kaddara, kana Allah ya kaddara maka kai da shi kenan. She kuna zamne. Amma she dangin nan har yau ba su bari kai ka zamna gidan aure. Kuma kai mai magana ya bidi aiki, ya bidi sana'a, bai yi. Kai mace kana zamne baka aiki, namijin ma bai aiki. She yanzu in problem ya zo, wa zai ma wani?
Wallahi.
She kai magana, kai ka dogari kan yayanka. Shi yayanka nan in yau bai tashi ya bidi ba, ya za ku yi ku duka ku samu?
Haka ne.
Kai magana mai shi, Hajiya, bai ji, ya bidi aiki ya yi, bai so ya bidi aiki ya yi.
Mun gode kwarai.
Ya dai zamne Hajiya, she dai je zana'idan da ba gawa.
Mun gode kwarai, insha Allah mun samu sabo, mun shigo mu baki jawabi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, yi hankuri, sunanki da inda yake kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, na jin za ku iya kiran mu kan 0559030393 da kuma 0200110000. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya, sannun ku da
Sannu ka dai, yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Na Hajiya Lantana, ina kira daga Ebony.
To, Hajiya Lantana, muna jin ki.
Hankuri Hajiya, muna jin daɗin program ku.
Mu ma mun gode ƙwarai.
Allah ya ba da lada.
Amin.
Kuma ya mai da Hajiya gida lafiya. Allah ya ba ta lada, ya kara mata yawancin rai.
Amin. Amin, amin. Mun gode ƙwarai, Hajiya Lantana daga Ebony. Eh, Ebony kenan. Mun gode. Yau yan Accra na abin nan. To, ku kira mu kan 0559 030393. To, mun samu daga ƙasar Najeriya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, yar uwa. Ina wuni, ina gajiya? Najeriya daga ina? Awo, ta fita kan layi. Za ku iya kiran mu kan 0200110000. Eh, wayanda ke kasan waje kenan, wayanda ke ƙasar Ghana 0559. Najeriya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ina wuni, ina gajiya?
Lafiya kalau, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah. Najeriya daga ina?
Najeriya daga Gombe.
Gombe, muna jin ku.
Muna muku fatan alheri, kuma wannan shirin yana da kyau.
Mun gode ƙwarai.
Muna godiya. Allah ya taimaka.
Mu ma mun gode. Ba wani ƙari da za ka yi mana?
Ba komai wallahi, shirin yana mana daɗi.
To, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Mun gode ƙwarai mutanen Gombe. Kamar yadda kuka sani, za ku iya kiran mu kan 0559 030393, waɗanda ke Ghana kenan. Waɗanda ke wajen Ghana za ku iya kiran mu kan 0200 110000, mu da ku mu samu tattauna. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum, Najeriya. Salamu alaikum. To, me shi ya fita kan layi. Ku kira mu, mu da ku mu samu tattaunawa kan wannan maudu da muka ɗauko na dogaro ga Allah. Na'am. 0559 030393. Malama, kin dai ji ɗazu wata ta aiko namiji yana zaune bai aiki, yana dogaro ga yayansa. Kamin dai a shigo da Na'am.
Zaman kashe wando kenan. Ko mu ce zaman jana'iza Wannan bai dace ba.
ba gawa.
Domin
kuma ita kanta. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Habibullahi, ina kira daga Kasoa.
Habibullahi, mun. Na'am.
Hajiya, To Allah ya saka muku da alheri.
Na'am. Amin, tare da kai.
Na wata tambaya, wani tambaya kankani ne nake da shi, Hajiya, hankuri, Allah ya sa ku gane.
Amin.
Na ce tambaya na ne game da matanmu da muke da su a gida. Kullum da mu baro gida mu je aiki, muna barin matanmu saboda duban gida, ko ba haka ba ne? Amma kuma kullum ana ta zagin mu, ana ce mana mu dinga barin matanmu su yi aiki. Shi ne nake son tambaya, ko wannan kuma yana cikin addini ne ko kuwa son ganin damar mu daina muke zagin juna kamar dole sai matanmu sun yi aiki. Ita wannan tambaya nake da shi, Allah ya sa mu gane.
Amin, kin dai ji tambayan da ya yi. To, insha Allah. To, mun gode ƙwarai Habibullah, mun ji tambayanka. Lalle kuwa ana barin mata gida ne sabida, to muna cikin magana kamin wani kira ya shigo.
Tambaya, miji yaya mijinta bai aiki, ta yi ta yi tashi ya aiki ya Ita da To, ita da kanta tana dabara ne, amma fitinan yan uwa.
Ita kanta ba ta aiki, kuma ga fitinan yan uwa. Mun samu kira. Salamu alaikum.
Hajiya, ina gaisuwa daga Najeriya.
To, ya haƙuri, sunanka da, na'am, Najeriya daga wani unguwa?
Muhammad Sani daga Jos.
To, Jos, muna jin ka Muhammad Sani.
Muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku Hajiya.
Mun gode ƙwarai.
Muna muku godiya saboda muna samun ma mata to amma ku tafi mu ma bari mu kawo muku na ku da ma.
Mun gode ƙwarai tunda kuna bibiyan mu kuma kuna samun amfanin abin da muke kawo muku, ai alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah saka musu da alheri.
Amin summa.
Ita boyar Allah nan ai ba a ce namiji ya zauna gida mace ta biɗi ta kawo ta bashi abinci. Namiji ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tashi ka je ka nema.
Ina jin mun ɗauki kira muka gama, sannan ki samu ki bayani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunan ki da inda yake kira.
Suna na Aisha, ina magana da Kumasi Tafo.
To Aisha, muna Amin.
Sannunku da aikin lada.
Muna jin ki.
Wa Alaikum salam.
Muna jin ki, Hajiya Aisha.
Sannunku da aikin lada, Hajiya.
Sannu ka dai, Hajiya Aisha daga Tafo.
Allah taimake ku.
Amin.
Allah ba mu duka lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah sa mu dace.
Amin, amin.
Sannunku da ƙoƙari.
Sannu ka dai. To mun gode ƙwarai, Hajiya Aisha, ita ta kira ne ta yi muna godiya. Mun gode ƙwarai. Masu kira duka nan Najeriya duka, ko ina ku kira mu da ku, in akwai wasu abubuwan da kuma la'alla za ku ƙara mana game da batu na dogaro ga Allah, muna sauraron ku. Ku kira mu, mu da ku mu samu tattaunawa. Na'am, salamu alaikum. To me shi ya kuma sha kwana. Har ila yau dai muna jiran kiran ku, ku kira Ghana, ina ne, Najeriya, Niger, kowane gari kake, ka kira ka samu ka tattauna da mu, la'alla akwai. Salamu alaikum. Aw, me shi kuma ya sha kwana. Yau muna da matsala. Eh, muna da dan matsala, ina jin me shi ya dan shigo kuma sai ya dan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, ya haƙuri, sunan ki da inda kike kira?
Ummu Salama Muktar Ahmad ce daga Nigeria.
To muna jin ki Daga ina?
Libya.
Daga Nigeria.
Na ga Najeriya. Ummu, muna jin ki. To.
To gaskiya muna jin daɗin wannan maudu'i da kuke yi sosai
Muna godiya ƙwarai.
Kamar yadda kuka ake magana akan dogaro da kai.
Awo.
Ko Allah.
Hajiya Ummu za ta yi mana ƙarin bayani, gashi ta fita kan layi. Jama'ar ila yau za ku iya kiran mu dai, mu da ku mu samu tattauna. Muna da ɗan matsala kaɗan, kun san sha'anin na'ura, shi sa ku kira mu, mu da ku mu samu tattaunawa. Kamar yadda ku sani, wannan maudu'u da muka ɗauko na wato dogaro ga Allah, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi insha Allah.
Allah ya ishe.
Ku kira mu kamar yadda kuka sani, lamban dai yana yawo kan talabijin. Masu kallon mu daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka sani, 0559 030393, mu da ku mu samu tattaunawa. Yau na ga kuma shi fa ko suna. To, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya haƙuri, sunanki da inda yake kira. Wanda ya kira ya haƙuri ya rage karan talabijinsa ko kuma ya matsa kusa da talabijinsa. In ba haka ba, mu da ku za mu rinka gajiya, ba mu jin ku kuma ba ku jin mu. Ku kira mu kan 0200110000, waɗanda ke wajen Ghana ku kira mu kan hakan 02001100, ku yi min gafara, 00, mu da ku mu samu tattaunawa cikin sauƙi. Amma kuna so ku same mu cikin sauƙi, wanda ya kira duka ya rage karan talabijin sa, insha Allah mu da ku mu samu tattaunawa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya hankuri, sunanka da inda kake kira?
Sunan Alhaji Ishaq.
Na'am, Alhaji Ishaq, daga ina?
Daga kuma da Zango.
To muna jin ka. Yaya dai? To, salamu alaikum. Salamu alaikum. To last call mu kenan za mu ɗauka. Kun yi haƙuri, wayanda suka kira duka ba same mu ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya, sannunku da dare.
Yauwa, sannu ka dai, na wuni, na gajiya.
Lafiya lau.
Ya haƙuri, suna da inda ake kira?
Yankuri, suna na Aishatu.
To Hajiya Aisha.
Ina kira daga Nima Fofowa.
Hajiya Aisha, Nima Fofowa, muna jinki.
Na ce dogara da Allah nan. She wani na nan ya ga kaman kai ka dogara da Allah, sai mai da kai kaman wawa, irin zama gida guda. Sai mai da kai kaman wanga ma bata san komi ba, wawiya ne. Amma she kana cikin ankuri, kana cikin ankuri, bisa ya kamata a yi ma mutane bayani. Gane kaman in mutum ya dogara da Allah, saboda ya yarda da Allah, kuma ya yi imani da shi Allah, kamar ya yi mishi komi. Bisa su ma su yi kwaikwayo da aka. Allah ya sa mu gane.
Mun gode ƙwarai, Hajiya Aisha daga Nima 441 kenan. Allah ya saka mu.
Hajiya Umu, batun boyar Allah nan da ta yi tambaya na salganna da take cewa miji ne bai aiki, ya dogara ga me? Ya dogara ga yayan shi.
Ta gwada yayan inda bai aiki shi ma me ai da ba za a dogara gare shi ba. Shi kuma aiki kowa ya tashi ya yi ne. Yau da gobe mun riga mun faɗi, in dai ka sa ma ɗan uwa ido domin ya yi maka, mana walakanci ya cika da kai. Kuma yan uwa suna ganin yariya ko kuma matan shi tana fight, ita ke fight, tana ko yanzu da ba gaskiya shi ana dubin duk abin da za ta samu nan dukiyan shi ne, duk wani fankaman da za ta yi dukiyan shi ne. Shin nan dogara da yayi da yayan shi nan ba wannan Annabi ya ce ba. Wai ku tashi ku nema, mace an sa ta ne cikin kwasfa a lulu'i ne. Nan ne muka zama banza.
Inda yayan bai nema ba.
Da ya samu har a zo a dogara gare shi. To ai ya kamata
Ai yayan ma ya zauna shi ma
shi ma ya rungumi kaddara, yana saurare To ashe shin nan ya tashi ya tsaya, shi ya kamata ya tashi ya tsaya ya duba iyalin shi, ba iyali su tashi su nema ba su duba shi.
ya rungume hannu, ya yarda da kaddara.
Akwai lokacin da zai kai iyali yaran shi za su yi ne, amma in yaro ya tashi ya ga uwar uban shi ko da yaushe yana zaman jana'iza ba gawa, ko yana zaman base, bai aikin fari bai baki, yaro na rena uban shi ne. A lokacin fa kai ka saye me walakanci a walakanta ka.
Haka ne.
Akwai kissan su da dama cikin batun tarbiyyar 'ya'ya da ya sunan shi.
Gashi da lokaci.
In muka fita kan wannan, shi sa ya tashi.
Wannan na kasuwa kuma,
Shi sa Habibullahi kuma Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Ya ce su kuma suna ƙoƙari suna nema mata na gida su taimaka ma mata. Sai ana cewa kamar matan ya kamata matan su tashi su ma su fita To masu cewa mata su fita su nema, su kuma na ruwansu?
su nema.
Mijin yana da ƙoƙarin duban matan shi, kai wanda kai nan irin shi Annabi ya ce a yi. Don ce macen ita ta zauna, ba ce kan mace ta nema ba, amma me akwai aikin da yake mace ta zauna gida tana aiki, ba komi ba ne. Nan ne muka zama kamar an ya an menene, an watsar da mu.
Haka ne.
Muna abin da muka ga dama, amma mace abin tsaye abin darajawa ne. Akwai ayyukan da za ta iya tana gida tana yi a wani wuri ma, tana gida tana sana'anta, tana gida tana dabaranta. In wannan son wani abu an zo a sai gida, to ba laifi ba ne. Amma a ce wai shaidai ta fito, ga su muna gani a shiga cikin mota ana zuwa hanya Togo, ana zuwa Kano, in ba ya zan tilas ma maza ya kamata ku yi kishi. Matanka na shiga mota tana tsallaka boda, dan Allah mu kishi. Ko kuma yan uwa mata, kan ku ce mun ce bai yi ba, ku yi hankuri, ku yi hankuri, ku yi aiki sosai.
Kan ku yi aiki. Ba ce kan ku yi aiki ba.
Ku yi hankuri, ku yi aiki tukuru domin ku taimaka ma gidajenku, ku taimaka ma iyalinku.
Sosai.
Sa'annan da kuma wani ajiya
Karshe matan nan da ta yi magana, Aisha, daga ta ce wai idan mutum ya dogara ga Allah in kuna zamantakewa shi wawa.
Hajiya Aisha daga Nima. Yanzu sai ana mai kallon wawa, bai da hankali ko kuwa bai san abin da yake ciki ba. Mana da duk mai dogaro ga Allah haka ake kallon shi. Dama an ce waɗanda suke 'yan aljanna su ne wawaye, ba su san abin da suke ciki ba.
Wawaye.
Masu hankali ko masu wayon nan kuma yawan su galibi su ne 'yan wuta. Ban ce kowa ba, galibin su 'yan wuta.
Haka ne.
To shi yasa ido garo ga Allah, ki saura ki zauna ga Allah, ki rungumi Allah, ki san Allah shine mai yi. Mana akwai wani ma cikin zama dogaro ga Allah, sai ka ji an ce in ba ke kaza ba ko kai kaza ba an zage ki ko an zage ka wo. To wannan duka magana ba magana bane. In mutum na da hankali, wa'annan magana ba abin faɗi bane. Akwai waɗanda ke jawo mutum su sa su cikin wani abu. Mai shin kuma ya san wurin da zan shiga ga lillahi alhamdulillah za a je a yi ibada ne. Sai in mai shin ya shiga ko ta shiga, sai zama wani abu daban a mu. In ya zama wani abu daban, sai waɗanda suka kokarta suka force mai shi ya shiga nan. Yanzu sai ki ji ana cewa kamar in baki hankali ba an zage ki, an ce don kaza kaza, ko ba kai hankali ba kai an zage ka, ko kuma ko kuka zauna kuka shiryar da wanga abu. Ashe can dama kun san ba abin kirki ba ne. Shi sa jama'a, man ya tawakkala ala Allahi fa huwa hasbuh.
Maganan ki na ƙarshe, ɗan seconds kaɗan mu samu mu yi sallama da jama'a.
Magana na na ƙarshe shine mun dai riga mun zana komai mun ƙare. Godiya muke yi ga Allah da ya kama wanga tasha mai albarka, shine tashan Gaskiya, Gaskiya TV. Allah ya saka ma mai wanga tasha albarka da alkhairi da duk ma'aikatan wanga wuri, Allah ya musu albarka.
Amin. Amin. Amin.
Muna gode ma Allah. Ina fatan babana Muhammad Sani Mai Nasara, Allah ƙara mai karama lahira, tare da uwata Hassana da yar uwarta mai suna Khadija Malka.
Amin.
Allah musu gafara, Allah musu tukuici da aljanna.
Amin.
Muna godiya ƙwarai yan uwa baki ɗaya, yan arewa ne, 'Yan Ghana ne, duka ko ta wani fanni ina gaishe ku.
Mun gode ƙwarai malama, mun gode ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Nan za mu kawo ƙarshen shirinmu. Masu iya magana suka ce laifin daɗi ƙarewa. Mun ɗauko ku tun wancan mako game da batu na dogaro ga Allah har zuwa yau, mu ce alhamdulillahi. Farko dai zan mu gode mai wannan gida Alhaji Hamza, Allah ya kiyaye muna shi, Allah ya kare shi, ya ɗaukaka shi, ya fi haka, Allah ya tabbatar masa da alkhairi, ya kiyaye iyalansa duka. Sa'an nan kuma JM Alhaji Zakariya, kai ma inda kake duka Allah ya kiyaye ka. Muna gaisuwa ƙwarai ƙwarai da gaske. Alhaji Sharif Owusu, Allah ya kiyaye muna kai, mun gode ƙwarai da duba wannan shiri da kai. Alhaji Isaac Lawe, kai ma baka da photocopy, ka yi gbang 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 bilage mamman mamman. Alhaji Ridwan, Allah ya kiyaye muna kai. Alhaji Malik, Malik sarki kenan, mun gaishe ka, Allah ya kiyaye muna kai. Technicians mu duka da suke can suka duba koman mu ya tafi daidai, ban ya kiran sunan ku duka, amma Allah ya saka muku da alkhairi. Ina gaisuwa ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ya kiyaye muna kai. Sarki Lamido da ya zo ya ce shinkafan dafadukan Ghana ya fi na Najeriya, to Allah ya kiyaye muna kai Sarki Lamido, muna godiya ƙwarai. Ina gaida gidanmu 'yan National Chief Imamu duka, family na na Zainuwa, ina gaisuwa. National Chief Imam, matanka duka, iyaye na, yaye na Hajiya Umma na Mariya da Hajiya Tawi, ku duka na gaishe ku. Allah kiyaye ka Sardaunan Adarawan Ghana, na gaida kai ƙwarai. Hajiya Risikatu Yalede, Hajiya Den, ku duka ina gaida ku. Wato bauya na da na invite ki, na gayyato ki Malama Hafsa wancan mako da kika zo, wani yau kuma kika zo, na gode ƙwarai. Hajiya Amina da kika rako ni na zo na yi program, sweetie kenan, da ke da momi da sauransu duka, muna gode muku da kuka rako ni, da Samiran Nima da Badawiya da Beauty, ku duka muna gaisuwa. To ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Insha Allahu sabon mako za mu ɗauko muku da wani maudu'u da ba ku zata ba. Yau ba zan ba ku tsaraba ba. Insha Allahu mata, sabon mako mun ba ku tsaraba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.